Hulba tana daga cikin manyan kayan tsirrai da ake amfani da su a matsayin magani da kuma kayan yaji da girki. Domin kuwa hulba tana ɗauke da manyan sinadarai masu amfani a jiki kamar fiber, protein da ma'adanai irin su iron da magnesium. Ga wasu daga cikin manyan amfanin da hulba take yi guda biyar za mu kawo muku domin ku amfana. Hulba tana taimakawa ƙwaƙwalwa, sannan tana rage ƙarfin siga a cikin jini, wato diabetes kenan. Tana ɗauke da sinadarin fiber wanda yake sa jiki ya sarrafa siga a hankali. Hakan yana hana sigan da yake cikin jini ya tashi sama farat ɗaya, ma'ana siga ya hau a cikin jini. Tana taimakawa wajen inganta jiki da yadda yake amfani da insulin, wanda shine yake daidaita siga a cikin jini. Na biyu kuma, hulba tana taimakawa wajen samun wadataccen ruwan nono wa uwa, ma'ana wadda take shayarwa, mace da ta haihu take shayarwa tana neman wadataccen ruwan nono. Bincike ya nuna cewa shayin hulba, ma'ana a yi shayi da hulba ana amfani da shi, yana taimakawa wajen ƙara ruwan nono ga mace mai shayarwa. Ma'ana idan mace mai shayarwa tana amfani da hulba, hulba tana taimakawa wajen samar da sinadarin wadataccen ruwan nono wanda jariri zai sha yayin da mace take shayarwa, kuma wannan ana samu ne cikin ƙanƙanin lokaci. Hulba tana taimakawa wajen magance matsalolin ciki, musamman wajen narkewar abinci ko kuma wanda suke fama da kumburi ko gyambon ciki, wato ulcer, ko kuma saurin cushewar ciki. Tana samar da wani abu mai santsi wanda yake kare bangon hanji da ke sa raɗaɗin acid. Ma'ana ita hulba tana ɗauke da wani sinadari wanda idan ya sauka a cikin ciki yana taimakawa wajen inganta lafiyar narka abinci, yana taimakawa tumbi da kuma ƙarfafa shi domin narka abinci yadda ya kamata a cikin ciki. Saboda haka wanda suke amfani da hulba, to za ku ga ba sa fama da matsalolin ciki barkatai. Duk wasu matsalolin ciki da ake fama da su, to in dai mutum yana amfani da hulba, to in Allah ya so ya yarda zai samu sauƙi a waɗannan matsalolin na ciki. Hakanan hulba tana taimakawa matsalolin maza, misali maza da suke fama da matsaloli na rashin kuzari wajen saduwa. Hulba tana taimakawa wajen ƙara ƙarfin sha'awa da kuma ƙara samar da sinadarin testosterone. Abin da ake nufi shine idan namiji yana shan shayin hulba, to yana taimaka masa wajen ƙara masa kuzari, ƙara ƙarfin sha'awa lokacin saduwa, sannan kuma tana taimakawa wajen samar da hormones ɗin namiji wanda ake kira testosterone, wanda shine yake taimakawa lafiyar maza wajen inganta lafiyarsu da kuma haihuwa. Hakanan hulba kuma tana taimakawa wajen magance matsalolin fata da kuma gashi. Ana amfani da garin hulba ko kuma man hulba a gyaran fuska domin magance matsalolin ƙuraje, ƙananun ƙuraje ko kuma hana tsufa. Akwai wata matsala da ake cewa wrinkles, wato tattarewar fata. Idan ana amfani da hulba tana taimakawa, ko man hulba ko kuma garinta ana kwaɓawa ana shafawa a fuska, yana taimakawa wajen rage wannan matsalolin na fata. Sannan kuma tana taimakawa wajen ƙara lafiyar gashi, tana hana gashi kakkaryewa, tana sa gashi tsawo, tana ƙara sa gashi yayi baƙi, sannan kuma yana sheƙi. Waɗannan kaɗan daga cikin hanyoyin da ake amfani da hulba ne, kuma kaɗan daga cikin fa'idodin da hulba take da su kenan. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, ku yi like, ku share.